Wannan ya ce don Allah ƙara jan hankalinmu matasa akan hadisin da ka kawo na fararar sallah wajen kankare zunubi wanda sahabin ya aikata abu da wata mata. Wasu daga cikin matasa na ji suna cewa za su ci gaba da abin da suke yi tun da sallah tana kankare zunubi. Hadisin da muka karanta na wancan na Abdullahi bin na Umar dan Khattab wanda Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito, ai bai shafi irin waɗannan ba, saboda shi wannan mutum sau ɗaya yayi, kuma wannan mutum ya zo neman tuba ne, shi kuma wannan wanda suke magana ba tuba suke nema ba. To haka waɗannan zunzurutun 'yan iska ne, ba a kansu muke magana ba, muna magana akan wanda yake neman da gaske Allah ya yafe masa ne, kuma wanda ba zai sake ba. Sai wani ya ce muna so a warware mana shubuhohin da Kiristoci suke cewa idan Annabi Isa ba Allah ba ne, to me yasa Alƙur'ani ya tabbatar bai mutu ba, an ɗauke shi zuwa an ɗauke shi kuma zai jawo. Sun ce akwai wanda ya taɓa daɗewa ne haka sama da shekara 2000 bai mutu ba, ai sai dai Allah ko ɗansa. Don Allah a mana bayani. Na ji daɗi da suka ce Alƙur'ani ne suka ga an ce an ɗaga Annabi Isa, to su ɗan ƙara gaba a cikin Alƙur'anin za su ji cewa kuma zai mutu, Allah kuma ba zai mutu ba. A cikin Alƙur'anin Allah ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. A cikin jerin gwanon ayoyin da suka ga Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihim, sai Allah ya ce ranar ayi shi Annabi Isa zai mutu, wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, kuma zai zo ya ba da shaida akan su su Kiristoci waɗanda suka ce shi ɗan Allah ne. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki shine alhayyul qayyum, wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Sannan kuma raddin da zan yi maka ta Alqur'ani shine abin da Qur'anin ya ce, ai kai ka karyata, kai ai ka ce, kai ai ka ce ya mutu. Haka idan har ka ce ai shi dan Allah ne saboda ya daɗe bai mutu ba, sai in ce maka Qur'ani ne ya faɗi haka, cewa shi har yanzu bai mutu ba, daga baya ne zai mutu. To amma kai kuma ai baka ma yarda bai mutu ba, kai ka ɗauka ya mutu, ba ka yarda da kai ya mutu zai sake dawowa. Shi ya nuna maka cewa shi ba Allah ba ne kuma shi ba dan Allah ba ne, domin Allah baya mutuwa. Sannan kuma in ta cikin Alkur'ani ne ka je kan aika shiga uku, don a ranar kiyama akan irinka irinka za ku jawo Annabi Isa matsala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum. Allah zai kira annabawa ya ce da su me aka amsa muku? Qalu la ilma lana, su ce Allah kai ka san me ya faru baya, innaka anta allamul ghuyub. Daga baya sai Allah ya, wannan general question kenan, sai Allah ya kira Annabi Isa sai ya ce da shi ya Isa ibna Maryam, ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, kai ka ce wa mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ku zama alloli a bayana? Wannan abun zai jawo wa Annabi Isa matsala da zai ta ba da amsa abun tausayi a gaban Ubangiji. Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Wayannan duka maganganu ba su suka jawo masa ba. Haka in kana son Annabi Isa dan Maryama, ka faɗi iya abin da ya ce, ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ya ce shi bai ce wa mutane komi ba sai abin da Allah ya aiko shi ya ce ya faɗa. Anu'budullaha rabbi wa rabbukum wa rabbakum, cewa ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Don haka wannan maganar ba ta da tushe balle makama. Allah ka raba mu da kafirci. Ina so in sake tuna muku duk waɗanda suka rubuto tambayoyi kar su ce ba na karanta komi, iya tambaya nake karantawa. Duk abin da ka faɗa na ji daɗi, na gode, tsakanina da kai ne da kuma Ubangiji Allah ya amsa. Wani ya ce yana so na, wani ya ce yana kaza, wani ya mun addu'a, amin, Allah ya karɓa. Amma abin da zan karanta wa mutane Shine iya abin da ya shafi tambaya. Kar mutum ya ce na ƙi karanta sauran. Ni wannan shine abin da ya shafe ni da ku. Wannan tsakanin ni da Ubangiji ne. Duk abin da kai mun addu'a Allah ya karɓa, duk abin da kace kuma Allah ya tabbatar da ƙauna tsakanin mu, kuma Allah ya so ka kai da ka so ni. Ya ce kun hana mu amfani da ilimin hisabi wajen aiwatar da lamuranmu, sai ga shi fadar sarkin musulmi da shi suke amfani wajen tabbatar da ganin wata ko kore shi. Ina halaccin haka? Ka yi kuskure ne. Da farko ba mu hana ku ilimin hisabi ba. Kuskurenka na biyu shine fadan sarkin musulmi ba da abin da kake nufi da shi suke ba da sanarwar ganin wata ba. Abin da muka hana ku shine attanjim, yin amfani da ilimin taurari wajen samun sa'a ko cewa abu kaza zai faru gobe ko abu kaza ba zai faru ba. Wannan shine attanjim, shine astrology. Amma ba mu hana astronomy ba, shine yin amfani da ilimin falaki wajen gane kwanaki da gane yanayi. Da shi ake amfani wajen gane yanayi zai canza, kamar yadda wato waɗanda suke da ƙwarewa akan ilimin yanayi suke iya cewa gobe za a yi ruwa, gobe ba za a yi ba, bana za a yi ruwa mai yawa, bana za a yi fari, da kuma gane yanayin tsananin sanyi ko zafi. Da haka kuma ake gane ilimin hisabi na ƙidaya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Al-hisab shine ilimin hisabi, lissafi. To wannan Allah ya yarda da shi. Wanda Allah bai yarda da shi ba shine ilimin taurari da za a ce tauraro kaza shi yasa aka yi ruwa kaza. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce yau bayina sun wayi gari kashi biyu, akwai wanda ya kafirta da ni yayi imani da taurari, akwai wanda kuma bai yarda da taurari ba ya yarda da ni. Wanda ya kafirta da ni ya yarda da taurari shine wanda ya ce mun an mana ruwa ne saboda tauraro kaza yayi kaza. Wanda kuma yi imani da ni shine wanda ya ce ni iko na ne yasa na yi abu kaza, na yi abu kaza. Don haka ka ji abin da aka hana. Fadan sarkin musulmi kuma da kwamitin ganin wata, ina tabbatar maka da cewa yana ɗaya daga cikin mafi ingancin kwamitin ganin wata da ake da shi a duniya. Wannan kwamiti na ganin wata na Najeriya a yanzu, tun daga zuwa mai alfarma sarkin musulmi, wannan sarkin musulmi na yanzu da Allah ya kimsa masa wannan basira domin shiryar da musulmi akan abin da aka daɗe min makhtalafu fi, aka daɗe ana saɓani a kai, ya kawo ƙwararru akan ilimin falaki, ƙwararru a ilimin addini suka haɗu tare, sai zama gogewar mutum akan kimiyyar sanin yanayi da gogewar mutum akan sanin nassoshin hadisi da ƙur'ani da fiƙihu sai su haɗu, sai su haɗa kai, sai su fitar mana da sakamako. Shi yasa da wuya kaga an yi kuskure a irin wannan yanzu. Idan kuma har aka yi kuskuren, to irin kuskure ne irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kayi baka faɗi ba, ko kayi kuskure kana da lada ɗaya, in kayi daidai kana da lada biyu. Don haka abin da ake fitarwa daga fadan sarkin musulmi akan ganin wata a yanzu, ina tabbatar muku da cewa ko waɗanda suke da tsari da ya fi namu a da suna koyi da abin da yanzu muke da shi a yanzu. Allah ya ƙara albarka, ya ƙara tabbatar da mu akan daidai, ya ƙara mana haɗin kai akan daidai. Wani ya ce